Wata hanya ta samun nasara ita ce al'amalin da'ub, wato aiki aka dukufa, ba ji ba gani, ba dare ba rana. Annabi alaihi salam yake shiga kasuwa ya faɗa, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya fita nan, dare da rana kira yake zuwa ga addinin nan. Amma yana cewa a zo a bauta wa Allah ɗaya, a bauta wa Allah ɗaya. Yana yi, yana yi, yana yi alaihi salatu wassalam, bai san gajiya bai san hutawa ba, dare da rana yi yake. Idan kasuwa ta tsaya irin su suku Ukaz, annabi alaihi zai je ya isar, suku Zulmajaz zai je ya isar, suku Zulmajanna zai je ya isar alaihi salam. Lokacin aikin haji kabilu suna shigowa Maka, yana bin su kabila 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 kabila, yana isar musu da sako. Wanda daga abin ya cije a Maka, a ƙarshe ya tafi Da'ifa. Ya tafi Da'ifa alaihi salatu wassalam, ya je ya sami Ibnu Abda Yalil, ya ce ga abu na zo da shi, amma sirri ne ni da kai, zan gaya maka in ka gamsu na isarwa da jama'a, in baka gamsu ba ka rufa min asiri in fita kamar yadda na shigo. Ya ce faɗi. Da ya gaya masa, maimakon rufa asiri sai ce a nemo wawayen gare, ce ku ɗau dutse ku raka shi da shi. Shi ne aka dinga jifan annabi alaihi, ana jifa ana kai duka. Annabi sai ce sai da ya zama bai san inda yake tafiya ba alaihi, sai a karnin sa'alab jini yana kwarara na annabi alaihi salamu a ƙasa. To amma akwai hamiya sadiqa, da ije ya zauna a karnin sa'alab sai ya farka, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam, sai ya ce ga mala'ikan dutse Allah ya aiko shi. Ya zo ya gaisuwa ga annabi alaihi salam, ya ce Allah ya aiko ni, abin da kake so a yanzu yanda ake ɗaukan dutsen niƙa, ɗauko ɗan dutse ya ɗora a niƙa tsaba, in ka ce a yi musu haka haka za a yi wa garin. Sai ya ce a ai jahilci ne, ba su sanni ba ne shi yasa suka yi haka. Saboda haka ina roƙon Allah yi musu gafara, kuma ina sa ran in su ba su yi ba a irin tsatsansa za su hafi 'ya'yan da za su yi musulunci. To wannan ita ce hamiya sadiqa. Annabi sai ya yi wannan tarhama, yi karamci, ya ƙyale su, ya ci gaba da abin da yake.